الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Salihina jimla kawmin.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
وما أكثر الناس.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
ما تسألهم.
وما تسألهم عليه من أجر، إن هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Juma'a, 26 ga watan 1, shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddara mana shigowa cikin wannan jiha ta Jigawa a ƙaramar hukumar Kiyawa, a kuma cikin garin Shuwarin, a kuma ƙofar gidan Alhaji Sa'idu marigayi Masanawa. Muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Don kuma karɓa gayyata ta biki na ɗanmu, ƙanenmu, shine Malam Yusuf Masanawa tare da Ibrahim Sa'idu Masanawa. Shi Malam Yusuf yana da amaryarsa Safiya Muhammad Muktar, muna fata Allah ya sanya mu wannan aure albarka. Shi kuma Ibrahim da amaryarsa, wato Walida Yahaya Muhammad, muna fata Allah ya sanya mu waɗannan auraraki albarka. Kuma mun saurari karatu na malamai da dama har aka zo kan Ashayik Abdulaziz Salisu Abubakar Indabawa, muna fata Allah ya saka masa da alkhairi, yayi mana wa'azi. Taken karatunmu na yau shine reni mai sa a fidda haƙori. Da dama za ka ga mutum haƙorin shi yana ciwo, sai ya je ya ce da Allah yana so a cire mai shi. Ah, to ai ido shi ma yana ciwo, ya aka yi da ya ciwo baka je ka ce a cire ma shi ba? Reni mai sa a fidda haƙori. Don haka daga cikin abubuwa da ke faruwa a duniya waɗanda Allah ya ce za a yi, mutane sukan tsallake abu ɗaya ya gagara su ƙaryata shi, saura duk rena su suka yi, amma ban ga wanda ya ƙaryata mutuwa ba, sai dai wani ya ƙaryata hisabi, wani ya ƙaryata aljanna, wani ya ƙaryata wuta, amma in ka isa koma gehe yi tunga ka ce in ga wanda ya isa ya kashe ni.
Babu. Wallahi babu.
Mu baka shekara 200 mu ga ikon Allah. Reni mai sa a fidda haƙori. Allah ya gaya muku, ƙulillahu yuhyikum summa yumitukum summa mi.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Kaji gidan goma.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kuma ya inne 11. Allah ce ƙul, ka gaya masu, Allahu yuhyikum, Allah shine wanda ke raya ku yanzu. Wannan rayuwar da kuke yi, Allah shi yake raya ku. Summa yumitukum, sannan shine zai kashe ku nan gaba. Summa yajma'ukum ila yawmil qiyamati la raiba fihi, sannan kuma shi zai tada ku ranar tashin alkiyama, ya tattara ku, ya yi muku hisabi.
To ya aka yi ka ƙaryata wani ɓangare amma ka ƙi ƙaryata mutuwa? Don Allah ya gaya maku kullu nafsin za'iqatul mauti wa innama.
كل نفس ذائقة الموت.
Kaji gidan uku.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Kaji Allah ya gaya maku kullu nafsin za'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kullu nafsin za'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitina. Kullu nafsin za'iqatul mauti thumma ilaina turja'un. Sune gidan uku din. Allah ce in dai rai ne to sai ya ɗanɗani mutuwa. Duk gidan da ka ji an fashe da kuka, wata rana kuma sai ka ji ana guda an haihu. Akwai gidan da in mai gidan ya girɗe ya mutu, baka tsammanin za a ƙara dariya nan gidan, saboda za ka tada kowa kuka yake, ba mai ba wani haƙuri. Gaba ɗaya an ruɗe, an taru ana ta ba da haƙuri, haƙuri. Baƙo in ya zo ya ce ku yi haƙuri, a samu an shiga so shi ma ba lokaci. Amma i matan kuma duk an koma gehe, sun daina duk tsayar da suke, suna jan cazbi. To ba su wani lokaci, wallahi sai ka ji gidan an fashe da guda, wani ya yi aure. Eh, ko wata ce aure cikin masu kukan. Shine Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Yace aina ma takunu yudrikkumul mautu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبكم حسنة يقولوا هذه من عند الله.
Ji mana, yace aina ma takunu, aina ma nan can me huɗu ne, kan men kuma takwas. Yace duk inda kuka kasance yudrikkumul mautu, tagwayen kaulasan, yudrikkum bishirkikum, yudrikkum, gashi nan sai aka ce ma salakakum, duk suna ciki. Allah ce duk inda kuka kasance yudrikkumul mautu, sai mutuwa ta riske ku. Saboda haka wannan abun ya gagari magani, ya gagari sabo. Mutuwa ita ta gagari sabo har yanzu. Ta wuce ka saba da ita, sai dai in bata shahe ka ba. Idan bata shahe ka ba, za a iya a yi ta ka ci gaba da harkokinka baka damu ba, amma da na kusa da kai ya girɗe ya faɗi, dole wannan abun sai ya shafe ka. To wannan abun ya gagari ɗan adam ƙaryatawa. To wannan karatu namu ina ya kalla? Muka ce reni mai sa'a fidda haƙori. Wato al'ummomi sun kasu kashi tara a duniya, kuma wannan kashi na tara, duk yadda ka kai da lalacewa ko tantiranci, ba ka wuce wannan guda taran, kana cikin ɗaya. Duk yadda ka kai mutumin kirki kuma dole ka tsinci kanka daga cikin wannan tara. To ina son kowa ya je ya shiru ya ji cikin taran nan a wane kashi yake. Kashi na ɗaya da muka ce reni mai sa'a fidda haƙori, akwai waɗanda su abin da suka ƙaryata shine Allahn ɗungurum, shine ba su yadda da shi ba. Shine Allah ya ba mu labarin irin su, suke cewa wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhliku, ya ce.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر.
To kaji kashi na ɗaya cikin tara. Suka ce ma hiya illa hayatuna dunya, wannan rayuwa ba wani abu ba ne, rayuwar duniya ce, na mutu wa nahaya, mu mutu mu rayu, wannan ran namu in muka zo mutuwa shi za a cira kuma a sa sabbin jarirai, amma wa ma yuhlikuna illa daharu, yau da kullun ce kawai ke kashe mu, amma ba wani Allah. Wannan kaso na ɗaya shine babban kaso wanda duk iya shegen ka baka kai su. Wanda ita wannan aƙida ma sai kwanan nan ta fara zowa Afirka. Sai kwanan nan aka fara ganin wasu a social media, wani yana cewa shine dan jahannama, da haka bai yadda akwai Allah ba. Wai har kana turawa a waya ka ɗauka wai sabon abu ne ya shigo. Ga magana nan cikin Qur'ani sama da shekara 1440 in ji malaman tarihi. To saurara ka ji. Da suka ce wa ma yuhlikuna illa daharu, ba abin da zai kashe mu sai yau da kullum. Zan tambaye ka, shin kai ka yadda kenan akwai wani abu da ake kira yau da kullum? To na yadda, tunda ka yadda akwai shi, to shi waye shi?
Su suna ai tsohin yan boko da za su ce nature ce ko? To shin akwai wani abu kenan sunanci nature mai ƙarhi wanda har ya kai ya kashe? To zan tambaye ka, ita nature nan, to ita wa ya yi ta? Ko ana zanne aka ga nature ta faɗo, to wa sako ta daga sama? Abin ta faɗo wata wa sako ta? Sai aka tambayi shi dan jahannama, yake cewa ai shi uwar shi ce ta yi shi, tunda ita ta naƙuda haihu shi. Saurara ka ji, mun yadda uwarka ce ta yi ka, eh, ita ma uwarta can uwarta ce ta yi ta. To a ci gaba da tahiya, shin za a tadda can na farko koko? To shi can na farko daga ina ya zo? Reni mai sa a hidda ido. Saboda haka to a haƙori, reni mai sa a hidda haƙori. Saboda haka to in ya isa, shin da yake ƙaryata wannan cewa shi ba mai iya tada shi, ni abin da nake so a samu wani ya tunga ya ƙaryata mutuwa. Shi abun naka ya zama reni ne. To wannan su ne kaso na farko kenan, waɗanda su ba su yadda ba, sun ce ba wanda ke kashe su, kawai yau da kullun ce, kamar na yau da suke cewa a'a, nature ce. To kar ka mance dan uwa, in dai ka yadda akwai nature, to ita nature ta yadda Allah ya ta dan ba ta yin kanta. Kuma ka yadda ka ba ta ƙarhi kenan, ita har tana iya kashewa. To abin da ake so ka yadda Allah ke kashewa ne, ka yadda akwai shi, shi ke kashewa. Ina fata an gane. Gaba sai mu tai kaso na biyu. Da fata dai na san wannan kason, ban tsammanin kana ciki ai. To mu tai kaso na biyu. Akwai waɗanda su kuma sun yadda akwai Allah, kuma sun yadda zai iya kashewa, amma maganar ya tada wannan kuma suka ce bai yiwa. Su in ma aka tambaye su waye yi su, sukan ce Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqahum.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Ka ji arna su kuma wannan, wala in sa'altahum, in ka tambaye su ka ce man khalaqahum, waye halicce su, la yaqulunna Allah, sai su ce Allah ne. Amma kuma sun yadda Allah ya yi su, to sai suka rantse suka ce amma magana a mutu a tashi, wa aqsamu billahi jahada aymanihim la
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا.
Wa aqsamu billahi kenan, kaga sun yadda da Allah tunda har sun rantse da shi. Suka rantse da Allah suka ce la yab'asu Allahu may yamutu, Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Kenan kaga waɗannan kason su ba su kai waɗancan batun da sun yadda akwai Allah, har sun yadda yana da fawa da zai iya kashewa, amma ya raya ne suka ce bai yiwa. Wala in qulta innakum mab'usuna.
ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Yaqulanna, danna shi zaka yi daidai gidan biyar ne ai, wanda ya ce la yaqulanna bai ce yaqulunna ba. Ya ce wala in qulta innakum mab'usuna min ba'dil mauti la yaqulanna allazina kafaru in haza illa sihrun mubin. In ka ce masu lalle za a tada ku bayan an mutu, sai su ce a ƙarya ne, wannan sihiri ne, bai yiwa a tashi. Amma sun yadda Allah fa akwai shi, yana halittawa, shi ma yayi su. Wai kai ka san hujjar su na cewa ba za a tashin ba? Ga dalilin su: wa qalu aiza kunna izaman wa rufatan inna lamab'usun.
وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Idan suke cewa yanzu in muka mutu muka rududdige, yanzu sai a ce za a iya tada mu mu koma sabuwar halitta bayan mun zama turkuwa mun lalace. Yaya?
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Kul, sai Allah ce annabi gaya musu, ba wai magana turbuwa ba, kunu hijaratan, ku zama duwatsu, au hadidan, ko karhe, in kun isa sai an tada ku. Kai ba dutsi ko karhe ba.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم.
Au khalqan, ko kuma kowace irin halitta a duniya, mimma yakburu fi sudurikum, da abin da ke yin girma a zukatanku, ya zama duk abin da kariyo yahi duci kangara, yahi karhe kangarewa, to ka zama wannan abu. Ka zama wannan abu sai an tada ka. Kai yanzu reni mai sa abin da haƙori, yanzu kai sadda Aka shiga cikin ciki ake yin ƙira, ana halitta cikin cikin uwa ga ta zanne, amma mai iko cikin ciki yana ta ikon shi, sai ka ce wai bai iya tada ka kuma. Ka tuna can cikin cikin ka ake kira, aka yi kashi, aka yi jijiya, aka yi wayarin, aka yi ɗan adam mai rai, kuma ya ci gaba da rayuwai, ana jin motsin shi, a taɓa hannu a ji, a taɓa ciki a ji, ga uwa zanne, amma duk cikin duhun nan fi zulumatin salas Allah ya ba da kariya. Ɗauki jariri kulle shi sati ɗaya ga leda, buɗe shi mu ga zai rayu. Reni. Amma jariri in ya hito duniya sai ka gane cikin ciki ya kwanciyar hankali, saboda zaka ga ƙafar shi subul subul, hannun shi lafiya kalau, jikin shi darau. Saboda yana isowa duniya zai gane akwai ƙalubale, dan yana isowa zaka ji ya fashe da kuka, saboda ya san bala'i ya faɗo. Tunda za a ga wata tsohuwa mara imani ta yanki ciban shi, ta jewa shi yake cikin ruwan zafi, wanzami ya yankai, zai gane wannan wurin ba su da imani. Saboda cikin ciki ko tsunkunin shi ba taɓa yi ba, zai gane marasa mutunci ya shigo cikinsu. To kana isowa an yankan ba cibiya, an jewa ka ruwan zafi, an sa wuka an yanke ka, kuma kana jariri, ba kai ma kowa laifi ba, balle a ce laifi kai. Reni masa abin da haƙuri shine aka ce au khalqan mimma yakburu fi sudur fa sayaquluna.
فسيقولون من يعيدنا.
Sai suka ce to na ji, sai suka ce to in ma za a tada, to zai tada mu? Wane ne zai tada mu? Ta gaya masu.
قل الذي فطركم أول مرة.
Sai aka ce wanda ya yi ku babu ku. Wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت.
Ce hiddata.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Wa ma Gidan kurin kenan mana mara haya wadda ba ta da na mutuwa na hayan kenan. Shine wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'usin, kurin walau tare gidan uku a gaban kuri. Shine aka ce sai suke cewa su ba yadda za a tada su. Su kaji misalin ma da suke bugawa, wa daraba lana masalan.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Wa daraba lana masalan, suna buga mana wani irin misali, wa nasiya khalqa, alhali shi wannan mutum mai wannan abun ya manci halitta shi da akai. Shine wa daraba lana masalan, yana buga mana wani misali, mugun misali, wa nasiya khalqahu, ya manta halitta shi da akai. A cikin mugun misalin da yake yi, qal, sai yake cewa mai yuhyi al'izama wa hiya ramim. Yanzu wa zai iya raya kashi bayan ya rududdige? A ce abu ya rududdige ya lalace, kuma a ce ana iya tada shi, yaya?
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
A faɗi sama a faɗi ƙasa kenan. Ƙul gaya masu, yuhyi hallazi ansha'aha awwala marra, wanda ya ran nan babu shi yana iya halitta shi. Saurara ka ji da Allah, ga al'ada kaɗai muka ce abu a ƙirƙire shi ya yi wuya bisa ga a gyara shi. Mu ɗauka yanzu nan garin na sai in mashin ɗinka ya lalace, akwai bakanikin mashin zai iya gyara shi. To akwai mai yin sabo? Nan garin za a iya samun bakanikin mota, in ya lalace motar ta a gyara maka mota. To akwai mai yin ta? Kenan yin abu da ƙirƙira shi da gyara shi, wanda ya fi wuya? Kenan duk wanda ya zama shi yana iya ƙirƙira sabon abu, a zama mutum yana iya yin mota, shin dan ya ce in ta lalace zai gyara ta, ya kamata kai mamaki? Tsohuwar da ta shiga ɗaki ta hiddo sussuka, ta yi sussuka, mu ce casa, muna jihar Jigawa, ta yi casa ta hatsi, ta yi surhe, ta yi daka, ta yi tankaɗe, ba ruwanta da inji, ta haɗa tuwo. Yanzu dan ta ce za ta yi ɗumame, sai ka ce ƙarya take, ba ta iya, ta tsufa. To yanzu Allah da ba abu ya yi shi, sai kuma dan ya mutu ya ce zai tada shi, sai kai mamaki? Reni sa abin da haƙuri. Saboda haka kai leƙa sai kai tunani kana cikin wannan kashin. Wannan su ne kaso na biyu kenan, waɗanda su sun yadda akwai Allah kuma sun yadda zai iya kashewa, amma zancen ya tada suka ce wannan kuma ba su yadda ba.
Gaba sai mu je kashi na uku. Su kuma abin da ba su yarda da shi ba, na farko sun yarda akwai Allah, kuma sun yarda ana bauta mashi, kuma sun yarda zai kashe ya raya ya hisabi, amma ba su yarda a ce shi kaɗai za a bautata mawa ba. Dole in an zo bauta mai to a haɗa mashi tare da wani abu. Suka ce yanzu aja'ala lalihata ilaha
أجعل الآلهة إلها واحدا.
Kyau.
إن هذا لشيء عجاب.
Suka ce yanzu aja'ala alihata ilahan wahida, yanzu a dunkule alloli duka a maida su abun bauta ɗaya talin tal. Suka ce inna haza la shay'un ujab, wannan wani abun mamaki ne. Suka ce yanzu muna da allolin nan, ga su Lata, ga su Uzza, ga su Manata, ga su Yagusa, ga Ya'uka, ga Nasara, duk da haka wasu bukatun namu ba su biya. To amma balle duk a watsar da su, wai a dunkule a maida Allah ɗaya, kuma shi ma ba a ganin shi. Suka ce ya za a yi haka? Suka ce abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba a dunkule dukkan abun bauta ya koma ɗaya. Shine aja alal alihata ilahan wahidan, masu alifi gidan biyu mana. Inna haza la shay'un ujab. Suka ce wannan wani abun mamaki ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai suka ce su abun da suka yarda da shi shine a bautata ma Allah, kuma dole a haɗa shi tare da wasu abun bautan. Suka ce amma dalilin su da yasa ake haɗa su shine wallazi nattakhazu min dunihi awliya amana.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Suka ce wallazi nattakhazu min dunihi awliya, waɗanda suka riƙa koma bayan Allah sun riƙi gumaka, sai suka ce ma na abuduhum, ba dan komai muke bautata musu ba, mun yadda wancan Allah babba shine babba, waɗannan kuma mukan bautata masu ne ba dan komai muke bautata musu ba illa li yuqarribuna ila Allah, dan su kusantar da mu zuwa ga babban Allah zulfa, irin kusanta ta daraja. Saboda haka muna bauta ma Lata da Uzza da Manata dan su yi mana jagora su kai mu wurin babban Allah. Kaji su kuma waɗannan kenan. Su ƙalubalensu su ne sun yi son in za a bautata ba Allah to dole a haɗa shi da irin su gumaka da annabawa da salihan bayi da duk dai wani abu da za a haɗa. Idan ma za a yi abin bauta na dutse ko na sassaƙa, to a bautata mashi a haɗa da Allah. Wannan su i'tiqadin su kenan. Ta yaya kashi nawa muka samu?
Na uku, na huɗu.
To sai mu yi gaba, sai mu je kashi na huɗu, shine su kuma waɗanda su sun yadda akwai Allah, sun yadda zai kashe, amma abin da ba su yadda da shi ba shine Allah sun yadda da shi, amma ƙur'ani da Annabi Muhammad, wannan abu biyu su suke shakka. Abubuwan nan guda biyu shi suke shakka. To ya aka suka ƙaryata? Sun ce ƙur'anin da Annabi ya zo yana karantawa, to shi ya ƙirƙiri abin shi. To tunda suka ce shi ya ƙirƙiri abin shi, kenan ƙur'anin ƙarya ne, annabin ƙarya ne, don tunda shi ya shirya abin shi ya ƙirƙira shi, don haka wannan abu biyu suka ƙaryata su nan take tare. Dan duk sanda ka ce annabi shi ya ƙirƙiro, ƙarya ce ya ƙirƙira, to da shi da abin da ya ƙirƙiro ɗin duk ka rushe su kenan. Ina fata an gane. Su ne magana suka ce wa qala allazina kafaru in haza illa ifku.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون.
Faqad ja'u.
فقد جاءوا ظلما وزورا.
Wa qala allazina kafaru, kafirai kenan, suka ce in haza illa ifkun, wannan ƙirƙira ce, iftarahu, shi ya ƙirƙiri abin shi, kuma wa a'anahu alaihi qaumun akharun, aka samu wasu mutane kawai suke ta goyon bayan shi, su suke bashi gudunmuwa, suke bashi sata amsa, suke mai bayani, aka yi haɗaka, amma shi aka hiddo shi a matsayin shi ne babba, amma akwai masu bashi gudunmuwa ƙarƙashin ƙasa. Shine walaqad na'lamu annahum yaqulun.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر.
Walaqad na'lamu, suka ce, Allah ya ce mun sani, annahum, su waɗannan mutanen, yaquluna innama yu'allimuhu bashar, suna cewa mutum ne yake koya mashi Qur'ani, saboda haka ba wai magana Allah bace. Daga ciki ma wani da ya ɓata rai a natsu, sun ma'abasa.
ثم عبس وبصر.
Ya ɓata rai ya murtuk.
ثم أدبر واستكبر.
Thumma adbara, sannan ya ba da baya, wastakbara, yayi girman kai.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Suka ce, ya ce kai, wannan ba komi ba ne, kawai sihiri ne wanda yake ruwaito shi. Ya ce
إن هذا إلا قول البشر.
Ya ce in haza ba komi ba ne illa qaulul bashar, wannan da ji maganar mutum ce, ba wani wahayi da aka yi mashi. In ka ce mutum ne kawai yake faɗin wannan magana, shine in haza illa qaulul bashari. To kenan waɗannan su kaga sun ƙaryata annabi da ƙur'ani nan take. Mu tafi kashi na nawa? Sai kashi na biyar. Su kuma waɗannan wato ihanatul bashariya, abin da ya same su, wato sun rena halittar ɗan adam, suka ce su ba su yadda. Su kaga na farko waɗannan akwai sun yadda da Allah, sun yadda zai kashe, amma su abin da suke kokonto ba su yadda da shi ba shine idan har za a yo aike a matsayin manzo, to sai dai a aiko mala'ika, ba dai mutum ba. Su ba su yadda mutum ya zo a matsayin manzo ba. Shine wa ma mana'an nasa ayyuminu iz ja'ahumul huda illa
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Wa ma mana'an nasa, su wannan mutane ba abin da ya hana su yi imani, shine ayyuminu, ba abin da ya hana su yi imani iz ja'ahumul huda, lokacin da shiriya ta zo musu, illa an qalu, sai da suka karta, aba asallahu basharar rasula, yanzu Allah ya aiko mutum a matsayin manzo? Ya za a aiko reni? Ai kamata ni na ce su tun ga su ce ba su mutuwa, duk wanda ke yake yawan fa, amma mutum ya yadda zai mutu, ai baka kai ƙwallo ba kenan. Saurara ka ji, idan dai har kai da mutum yana iya daga kai kada, to kuma ƙarya kake kace bai iya bugunka. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا.
Sun rena dan adam wannan, in dai dan adam za a aiko musu, suka ce ba su yadda. Suka ce to laula unzila alaina almala'ikatu, shin dan mi ba aiko mana mala'iku ba, ba ma mala'ika ɗaya ba? Auna rabana, suka ce to shi Allah me yake zo da kanshi ya gaya mana mana. Auna rabbana, suka ce to mu ga Allah mana ya zo da kanshi ya ce kai ni fa ne Allah, in kuka je lahira za ku sha bugu muku imani da ni ba. Suka ce in dai ana so mu yadda ai haka. To kaga har yanzu ka gane kai ƙaramin shege ne kenan, tunda kai baka kai nan ba yi. Shine Allah ce qul law kana fil ardi mala'ikatu.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Allah ce musu to ai ku mutane ne, tunda ku mutane ne, dan me za a aiko muku mala'ika? Yanzu in aka turo mala'ika ya zo da cewa a yi azumi, ko ya yi azumin gaban ku sai ku ce kai wannan ai abu ne na mala'iku, ya za a iya zanna ba ci ba. To sai a aiko mutum dan uwanka ya yi azumin gaban ka. Shi ne qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina, da dai nan a bayan ƙasan nan da mala'iku ne aka aiko suke rayuwa a natsa suna harkokinsu, sai Allah ce na nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasulan, da sai mu aiko musu mala'ikan ya zama manzon su. Amma tunda kai mutum ne, mutum za a aiko ma duk iya shegen ka, ka ƙaryata shi ka tai wuta. Tuni gaba kashi na nawa?
Shida.
Sai mu tafi kuma kashi na shida za mu yanzu. To akwai waɗanda su ma sun yarda da Allah, sun yarda da cewa zai iya kashewa. Abinda su ba su yarda da shi ba shine sun yarda har za a iya aiko mutum ma kuma ya zama matsayin manzo, su sun yarda da haka nan. Amma in za a aiko mutum, suka ce amma ba Muhammadu ba, a dai samu wani a aiko. Ihanatul rasuli kenan, su manzon Allah suka rena. Suka ce sun yadda Allah zai iya kashewa, zai iya rayawa, za a tada, za a yi hisabi, zai ma iya aiko mutum a matsayin manzo, amma a canzo banda Muhammadu kam. Reni misa abin da haƙuri. Su abin da suka ce wa qalu laula nuzila hazal qur'an.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك.
Ka ji kasai bakwai mana. Ya ce wa qalu, sai suka ce laula nuzila hazal qur'anu ala rajulin, Azimin kenan. Dan mi ba aiko wani babban mutum ba min alƙaryataini, daga cikin waɗannan alƙaryun nan? Dan mi ba aiko wani babban mutum ba, ba wai Muhammadu ba? Ina fata an gane. Suka ce to in za a aiko manzo, to a nemo wani babban mutum wanda duniya ta yadda da shi, aka san shi, yake da daraja, kowa da kowa ya riga ya san shi, to a aiko wani babban mutum sannan sai mu ansa. Amma kawai a nemi wani maraya. Reni. Tunda Allah ya gaya mana dama annabi din, alam yajidka yatiman.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Allah ce shin ban same ka maraya ba na tattaro ka ka gagari masu iyaye? Saboda haka suka ce to in ma za a aiko shi, me za na aiko masu iyaye? Kawai sai maraya zai ce mana wai shi aiko shi akai. Reni. Shine Allah ta ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, suke raba rahama yanzu, su za su zabi wanda za a zaba. Ai shi Allah ke gwada maka yadda ya so haka yake. In tambayar ka akai aka cewa za a ba manzanci, ai kai ce za ka yi baka. Yanzu duk yadda kake ganin mun mutu wajen son manzon Allah, ba yadda kullun ƙaunar manzon Allah, in tabbatar maka da za a ɗauko manzancin a tambaya a ce to yanzu ga manzon Allah can zanne, ga ku kuma zanzanne, kai za a fara tambaya, shin annabcin nan a baka ko a bashi? Tsakaninka da Allah duk yadda kake son shi za ka ce ka kai man ƙarya. A ba annabi Muhammadu? Eh, da an magana kace sallallahu alaihi wa sallam. To ai dan ba za baka zabi ba, billahi lazi munafiki. To shine suke cewa to su abun da suke so in za a yi to a maida wannan sako a nemi wani ba a aiko mai, amma banda wannan kam. Reni ne. Shine suka jefa mashi kalmar hauka ma, wa qalu ya ayyuhal ladzina zila.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Sun kai ƙarshe sai suka bashi certificate ɗin hauka kawai. Suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, ya kai wanda aka sauka ma Qur'ani. Ka gane ba su rena Qur'ani ba kenan, tun da gaya sun ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, sun yarda Qur'ani saukar da shi akai. Suka ce amma kai din innaka lamajnun. Tunda can ma aiwa qalu laula nuzila hazal qur'anu, sun yadda qur'anin ne, sun yadda kuma saukar da shi akai, amma wanda aka ba suka rena. Ka san reni na hana a yi amfani da abu daga mazurin shi. Saurara ka ji da Allah, yanzu gabanka a ɗauko lahiyayyen rago a feɗa shi a gasa a soya, kawai a sanyo ma cikin po a miƙa ma. Ka san po na yara ko wanda suke baya? Eh, kawai a ɗauko po sai a zuba nama a ci ma bismillah. Gabanka aka yanka naman, kana ci ko ba za ka ci ba? A wurin me ya hana ka ci, po ɗin ko naman? Po ɗin. To su abin da ya same su kenan, su ƙur'anin sun yadda ƙur'ani ne, amma wanda aka aiko suka rena. Reni. Gaba sai mu je na bakwai. Akwai waɗanda su sun yadda da Allah, sun yadda ana mutuwa, sun yadda ana tashi, sun yadda ana aiko mutum a matsayin manzo. Da haka sun yadda da abin da aka ba Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Ibrahim, amma sun ce ƙarshen wahayi daga Linjila ba su ƙara yadda da wani. Daga Annabi Isa da aka ba Linjila suka ce to su sun taka barki, nan gaba duk wanda za a aiko kowaye ba ruwansu ma, ko Muhammadu ko ma waye ba su yadda da shi ba su. A tsaya iya nan. Ina fata an gane. Shine wa iza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu.
وإذا قيل لهم آمنوا بما
Mu muna warshin mu mana.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو
Ya isa kawai hakan ma. Shine wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu, idan aka ce ku yi imani da abin da Allah ya saukar ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na Qur'ani, qalu sai suka ce numinu bima unzila alaina, mun yarda da abin da aka saukar mana can farkon al'amari su at-Taura da Injila, amma wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafirce ma duk abin da ke bayan wancan littattafai da aka aiko, kada a ƙara cewa akwai wani abu da Allah ya aiko. Reni. Su waɗannan su ne kashi na bakwai kenan. Sai mu tafi waɗanne?
Na takwas.
Sai mu tafi kashi na takwas. Kashi na takwas shine sun yadda da Allah, sun yadda ana kashewa, Sun yadda Allah zai tada, sun yadda Allah ya aiko manzo, kuma sun yadda da Ƙur'anin da Allah ya aiko, kuma sun yadda da shi Annabi Muhammadu ɗin. Amma suka ce bai yiwuwa kuma a ce abin da za a yi hukunci da shi Ƙur'ani kaɗai ne, dole sai an haɗa Ƙur'anin tare da wani abu. Reni! Ana ta kewaye kewaye, ai baka shiga ba ko? To ga wani gidan nan, gidan takwas. Yaya? Wa idza tutla alaihimu ayatuna bayyinatin qala allazina.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
Tilqa'i nafsi wa ma ubarri'u nafsi astaklisuhu li nafsi wastana'tuka li nafsi mana. Saurara ka ji. Shine nan suka ce wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin, idan ana karanta musu ayoyinmu a bayyane, qala allazina la yarjuna liqa'ana, waɗanda suke ba sa ƙauna haɗuwanmu da su tai kyau, sai su ce to kai Annabi Muhammad, abinda muke so da kai, iti bi qur'anin gairi haza, ka zo mana da wani ƙur'anin banda wannan, au baddilhu, ko kuma a yi mai canje-canje, a samu wasu wuraren a yi masu garan bawul. Ƙul, ya ce, ai ma ya kunu li, bai yiwa gare ni, an ubaddilahu, in canza shi, min tilqa'i nafsi, ta karan kaina. Ya ce ba zai yi ba. Suka ce in attabi'u. Ya ce ni ban bin komi illa ma yuha ilayya, sai abin da ake min. Sai Allah ya ce to wa in kadu la yaftinunaka.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Tajid laka alaina.
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Gaskiyar labari, Allah ce wa in kadu, ko da yake sun kusa, la yaftinunaka, su fitine ka kai Annabi Muhammad, anil lazi auhayna ilayka, game da Qur'anin nan da muka baka. Me yasa suka fitine ka, suka addabe ka? Sun fitine ka ne litaftari alaina ghairahu, dan ka kirkiro mana wani Qur'ani. Sun matsa mace suna cewa kai mu wannan Qur'ani yayi zafi, dole ne a samu canje canje. Da ka canza, Allah ce wa izan lattakhazuka kalila, da sun riƙe ka badadai, da ka yadda kayi canjin, kayi kare kare, da sai sun riƙe ka matsayin abokin mutunci. Allah ce da suka fitine ka kawwalaula an sabbatna ka, ba dan mun tabbatar da kai ba, muka riƙe dugaduganka. Allah ce laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, kaɗan ya hana ka biya musu bukatarka. Allah ce da ka kuskura kau kayi haka, izan la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat, da sai mun ɗanɗana ma bala'in duniya daban na lahira daban, kuma summa la tajidu laka alaina nasira, baka samun wanda zai taimake ka gare mu. Annabi Muhammad fa, ka san sai mai abu da abun shi zai gaya mashi haka. Wannan magana ta yi ƙarfin ɗan adam, ta shi shi ya kera shi, bai san za a yi shi ba sai da ya ga an yi shi. Shi kada ya sai faɗi haka. Mai san Annabi Muhammad bai cewa bayan Qur'ani akwai wani littafi. Kuma suka ƙara kafa wani sharaɗi, suka bayan sharuɗan da suka kafa mashi suka ce in muna so ka a yadda da kai sai ka zo da kaza, sai ka zo da kaza, sai suka ce au yakuna laka baitun min zukhuruf.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Allah ce sai suka ce au yakuna laka baitun, ko kuma ya zama kana da wani gida na musamman, in kana so mu yadda da kai sai ka zama kai din babban mawadaci ne a duniya. Ka ko dan wadata shi sun zo kenan, kwaɗai zai kawo su kenan. A ce suna da gida, he kana da gida min zukhrufin na azurfa, suka ce autar kafis sama'i, ko kuma mu ganka kawai ka taka ka hau sama saboda mu'jiza. Suka ce kai ko takawa kai, walan numina lirqiyyi ka ba mu yadda da takawa ka hau sama hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, sai ka kawo mana wani abin karatu wanda ba Qur'ani kadai ba.
Dole sai ka haɗa mana da wani abu, amma Qur'ani kaɗai suka ce wannan shi ne matsalar mu da kai. Dole sai an haɗa Qur'anin nan da wani abu. Reni mai sa a fidda haƙori. To shine Allah ya tattara su kaf masu so annabi sai ya kawo masu wani abu bayan Qur'ani, ko ai gyare-gyare, ko ya haɗa Qur'anin da wani abu. Sai Allah ya yi masu tambaya, ya ce, "Awalam yakfihimu?"
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah ce yanzu anna anzalna alaikal kitabu, mu muka sabkan masu da littafi, yutula, muka sabkan maka da littafi, yutula alaihim, kana karanta masu. Shi yanzu awalam yakfihim, wannan Qur'anin bai ishe su ba ne? Bai ishe su ba. Yace inna fi zalika rahmatan wa zikra liqaumin yu'minun. Cikin lamarin Qur'anin nan rahama ce, tunatarwa ce ga mutane masu imani. Yanzu bai isa su yi imani su yarda da Qur'anin nan shi kadai ba. Wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah ce wa haza kitabun, wannan wani irin littafi ne fa anzalnahu da muka sabkar da shi. Allah ce mubarakun, mai cike da albarka, saboda haka kowa ya shirya, fattabi'uhu, ku bi shi. Daga umarnin Allah ba, fattabi'uhu, ku bi shi. Yace wattaqu, ku kare kanku daga duk wani abu wanda ba shi ba, la'allakum turhamun, dan aji kanku. Yanzu duk wanda zai kawo hukunci wanda bai san sadda aka yi shi ba, shi wa Allah a wurin shi duk hukuncin da ba nashi ba na jahiliya ne. Yace afa hukumal jahiliyyati.
أفحكم الجاهلية يبغون.
ومن أحسن من الله.
ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ce shi yanzu hukuncin jahiliya su mutane suke nema. Wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Yanzu duk wanda suka sakankance ga Allah, wa suke nema ya ba su hukunci wanda ya hina Allah kuma? Afa ghayra Allah abtagi hakama.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Annabi ya ce yanzu afa ghayra Allah, yanzu wani Allah da suka matsa mai kenan, suka ce yanzu wani Allah abtagi hakaman zan nema a matsayin mai yanke min hukunci, in nemi hukunci daga wurin shi. Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala, alhali shi ya sabka muku da littafi, kuma littafin nan daki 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 daki, komi akwai. Suka ce to in gaya muku gaskiya, in dai kun yadda ku masu imani ne, kun yadda da Qur'ani, amma zancen a ƙara wani abu, magana ƙari babu ita. Innama kana qaulal mu'minina.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Kaji, innama kana qaulal mu'minina iza du'u ila Allahi wa rasulihi. Maganan masu imani yadda take in aka kira su zuwa ga Allah da manzonsa, ay yaqulu sami'na, liyahkuma bainahum, ay yaqulu sami'na wa ata'na, za su ce mun ji mun yadda ne kawai. Saboda haka kaso na tara na ƙarshe su ne waɗanda na farko sun yadda da Allah, sun yadda da annabi, sun yadda da Ƙur'ani, kuma sun yadda Ƙur'anin nan shi kaɗai ne abin da ake hukunci da shi. Su ne waɗanda Allah ya sa ma sitam, ya ce muminuna haƙƙa kenan. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Su wane ne su waɗannan?
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Sai mun je ga sunan su.
أولئك هم المؤمنون حقا.
Kaji, muminuna haƙƙa kenan. Su waɗannan su ne na ƙarshen kenan, waɗanda su sun yarda da Allah, sun yarda da annabi, sun yarda za a mutu, sun yarda za a tashi, sun yarda da sauran annabawa da sauran littattafai, kuma sun yarda da Ƙur'ani, kuma sun yarda shi kaɗai ne abin hukunci. Shine Allah ya kira su ula'ika humul mu'minuna haqqa. Kuma annabi Muhammad din ma haka yake, amanar rasulu bima.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Kaji, amanar rasulu, annabi Muhammad ya yadda da ni bima unzila ilaihi, unzila da ilaihi gidan uku.
Ya yadda da abin da aka saukan mashi min rabbihi, daga wurin ubangijin shi. Sai aka ce kai ba shi kadai ba, wal mu'minuna, su ma mu'minai haka suke. Duk wani mumini da Qur'ani kadai ya yadda. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Da kyau.
ومن يكفر به فأولئك هم الكافرون.
Allah ce duk waɗanda aka ba littafi kuma suke karanta shi matuƙar karantawa, Allah ce ula'ika yu'minuna bih, waɗannan su suka yadda da shi. Amma ka yadda da wani ɓangare inda Qur'ani ya zo da hukunci ya ce shi kaɗai ake imani da shi, ka ƙi yadda da wannan, Allah ce baka cikin mutanen kirki. Wallazina atainahumul kitaba yafrahuna bima.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك.
ومن الأحزاب.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه.
Ya isa. Allah ce wa min al-ahzabi, cikin yan kungiyoyi, man yunkiru ba'dahu, akwai masu musun rabin Qur'ani, sun yadda da wani ɓangare, ba su yadda da wani ba. Duk inda aka ce Qur'ani shi kadai ne, to gaba ma za su yi da kai kai. Sai da Allah ma ya ce to amma su wannan kaso na huɗu, sai Allah kaso na nawa? Tara. Wannan kaso na tara, Allah ya ce to ku shirya, za ku ga ƙiyayya, za ku ga gaba, za ku ga hantara, za ku ga jiƙazahi. Sai Allah ya ce kuma laihin ku ɗaya ne, yadda da kuka yi da littafin Ƙur'ani duka. Shine ha antum ha'ula'i tuhibbunahum.
أنتم هؤلاء تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله.
Ka ji laihin. Allah ce ha saurara, antum ku, ha'ula'i waɗannan, tuhibbunahum, kuna son su saboda kuna jin tausan su, kuna ta jawo hankalinsa, ku ja aya, ku yi masu nuni saboda kuna son su da rahama, amma su kuma wala yuhibbunakum, ba su son ku. Sai Allah ce to me laihin ku? Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, saboda kun yarda da Qur'ani duka. Kaji laihin, baka taka ba, baka zudda ba, wannan shine laihin. Wannan laifi ne da za mu dawwama cikin shi kenan. Ai na ji wasu ma suna ta posting suna cewa ai wannan da'awa ta Qur'ani yanzu ita ke tashe, ta taso yanzu banga banga. Akwai wanda da yau na so in mai rubdugu, sai kuma jama'a suka ce haba malam, yanzu kamar wannan saboda Allah, can wajen jihar Yobe nan yake. Aka ce yanzu kamar wannan in kai magana shi ma ai taimakon shi kai ba a san yana yi ba.
Gaskiya ne.
Sai muka ce ai mun gano bakin zaren. Ashe kawai mutum in ba a san shi ba ne sai ya nemi mutane masu daraja, masu kima, sai ya zunguro su wai dan su yi magana shi, sai a karkata wurin shi a san shi. To mun kiya. Sai ka mutu da kaskanci. Qul mutu bi ghaizikum. Saboda haka muna da wasu malaman a ƙasa, ina so in dakata a nan a cikin gudunmuwar da muka ba da ta wannan karatu, ta wannan auren raki na su Yusuf Sa'idu Masanawa da Ibrahim Sa'idu Masanawa da amarensu duka, muna fata Allah ya sa albarka. Wannan babban taro da muka zo, Allah ya ƙara albarka a ciki. Allah ka ƙara mana kuɗi ɗimbi tuli masu yawa, masu albarka, mata masu kyau tsala-tsala, masu imani, manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, faska-faskan makarantu da masallatai, aljanna ɗiba farko. Allah kai mana haka. Za mu sa babban sheik ya mana addu'a. Akwai masu tambayoyi?